Assalamu alaikum jama'a, barkanmu da warhaka. Abdul Tech ke magana. Ci gaba da tutorials namu akan abin da ya shafi flashing ɗin waya da abubuwa masu yawa. In ba a manta ba, a baya mun yi bayani akan yadda za ka yi flashing ɗin Nokia, inda kuma muka yi bayani akan yadda tools nasu na Nokia yake da komai da komai. Inda kuma muka zo muka ƙara yin bayani akan abin da ya danganci ainihin wato su Tecno da yadda za ka yi flashing ɗinsu da tools nasu da sauransu. So ci gaba da inda muka tsaya, yau dai bidiyon ina so ya ɗan yi tsayi saboda ina so in ɗan dakata a nan domin mu koma kan wani fanni wanda shi ma ɗin na alkhairi ne, wanda idan har kana yin shi za ka samu alherin business naka. So a gurguje bari mu ci gaba da bayani, but a ɗan yi haƙuri, wannan bidiyo zai ɗan yi tsayi saboda yau za mu yi magana ne akan tools guda biyu. Shine Infinix Flash 2 da wannan Upgrade Download Flash Tool ɗin shi ma ɗin. So Infinix Flash Tool a taƙaice tools ne wanda yake aka samar da shi domin flashing ɗin wayoyin Infinix da wasu makama da su Tecno da sauransu, but an yi providing ɗin shi ne saboda new new coming wayanda ba su san harka ta flashing ba. So abin da yasa ake amfani da shi shine, so wanda zai fara koya ma flashing zai wanda in baka san abun ba zai fara da kan Infinix. So jama'a, mu ma mu bar shi aka Infinix ɗin. So Infinix Flash 2 tools ne da yake providing. Kun ga nan tools ɗin, zan buɗe shi kamar haka. Tools ne da za ka yi amfani da shi domin yin flashing wayoyin Infinix. Akwai abin da muke kira MTK. So MTK phones su ne su Infinix, Tecno, Gionee, Redmi, Xiaomi da sauransu. Dukkanin waɗannan su ma ɗin za ka iya amfani da su da Infinix Flash 2. Kamar yadda kuke gani, jiya mun yi magana akan Tecno Y5. Kun ga gashi nan na yi uploading ɗin file ɗinta, kun ga yadda yake shiga. So a lokacin da za ka yi flashing ɗin Infinix ko Tecno, idan ka sa a file ɗin ya zo ya nuna ma wannan abin ya yi loading ɗin ya shiga. So congratulations, now za ka iya flashing ɗin waya, za ka danna start. Ka kuma ta har yanzu rules ɗin yana nan. Idan wayarka wacce ake cire batir ne, za ka cire batir ka maida shi. Idan kuma ba wacce take built in batir ne, wanda batir ɗinta yana ciki ba a iya cire shi, za ka kashe wayan. Idan ka kashe ta, in ta yi off ta ɗauke ɗin nan, za ka ba ta kamar second 10. So idan ta yi second 10, sai ka jona USB cable akan kwamfuta ka, sai ka jona akan wayanka. So kana jona, za ga nan ya fara taking advantage ɗin reading. Za ku ga wani yayi, wani yayi, wani yayi, sannan wani zai fara reading 1, 2, 3, 4, 5 zuwa 100. Yana gama zai sa muku successful a nan, zai muku alama good mark cewa is done. So yana sa muku wannan good ɗin mark na nuna is done. Abin da za ka yi shine sai ka cire USB phone ɗin wayan a cikin kwamfuta ka. In wayar ba ta da caji, sai ka maida USB ɗin. Idan ka maida shi, sai ka yi powering. Idan wacce ake cire batir ne, sai ka cire batir ɗin ka maida. Idan ka maida shi, sai ka kunna wayan. Kana kunna, zai ɗan ɗauki ɗan lokaci yana loading. So idan ya kawo shi kenan, ka riga ka yi flashing ɗin successful, sai ka ansa kuɗin da kake ka caja, 1,000, 2,000 zuwa 3,000, duk dai yanda ka caza akan harkar flashing ɗin. So wannan kenan. Abu na gaba da za mu ƙara yin bayani akan shi ne ainihin wato upgraded download ɗin nan. Kun gan shi nan, upgraded download shi kuma an samar da shi ne domin flashing wayoyin irin su Itel. Itel yawancinsu suna zuwa akan wani abu da muke kira pack file. So pack file shine ɓangarorin su Itel, akwai abin da muke kira pack file. Pack file shi shine programming language da aka yi amfani da shi domin Itel phones su rinka a rinka flashing ɗinsu da su. So duk wani firmware na Itel yana zuwa yawanci a pack file ne, duk da dai sun yi upgrade abin sai yana zuwa MTK, wanda yake kamar su Tecno da Gionee ɗin, zaka iya amfani da wannan SP Flash ɗin ko Miracle Box ko wasu software ɗin da za mu ƙara yin bayani a nan gaba. Kamar yadda na yi magana cewa wannan bidiyo mun ɗan tsaya a nan ne, za mu ɗan tsaya a nan domin mu ci gaba daga wasu abubuwan na yau da kullum. So a lokacin da ka yi downloading ɗin wannan abun, za ka buɗe shi kamar haka, za ka yi double click ɗin shi. So now akwai pack file ɗin da yake loading.
Bari ya gama sai mu je mu ƙara ɗauko wani domin in nuna muku, saboda na riga na ɗan yi sa wani na yi amfani da shi. Za ku ga bari ya gama shiga. So kun ga ya gama shiga, ya danna done. So in za ka sa shi nan za ka zo ka danna, kun ga nan wajajen zai kai ka zuwa kan kwamfutar ka. I'm sorry, na fita. Okay. Okay, wannan. Kun ga dai rubuta nan za ka zo ka danna, zai kai kan kwamfutar ka. Mun ɗauko a compress namu, muna da file ɗin, kun gan shi. So kana buɗe file ɗin waya, kamar yanzu bari na kai ku zuwa waɗanda file ɗin asalin shi yake. Shine download compress. So kun gan shi, kun ga pack file ɗin, pack files, kun ga abubuwan da ya tattaro da shi. Kun gan shi, kun gan su ko? Kun ga abubuwan, to gaba ɗaya sai ya yi uploading ɗin wayannan, to shi sai ya bamu wannan guda ɗaya. So in za ka yi amfani da pack files ɗin nan, za ka zo ka yi amfani da shi kamar haka. Za ka zo ka buɗe asalin wa ainihin wato tools ɗin naka, sai ka danna shi kamar haka. Sun ga yana rubuta loading a nan wajajen da abin nan ya taho yana rubuta loading. So idan ya yi loading ya yi done, zai zo ya nuna ma shi kamar haka, sai ka danna OK. So bayan ka danna OK za ku gan shi ya buɗe haka ma haka. Na bubbuɗe su guda biyu ne saboda tutorial ɗin ya ɗan yi sauri. Ina amfani da wannan, ina amfani da wannan. Buɗe su guda biyun ba wani abu ne ba, but bari na yi closing ɗin wannan ɗin saboda a bar shi. To kun ga yayi loading, yayi done. So a Itel, idan za ka yi flashing ɗin Itel, abin da za ka yi shine, farko abin da za ka yi shine, idan wacce ake cire batir ita ma za ka cire batir ɗinta, sai ka matsa volume down, sai ka jona USB, sai ka jona wayan. Bayan ka matsa volume, sai ka tabbatar kana kan matsa volume down ɗin har ka jona wayan. Kar ka saki volume down ɗin har sai nan wayan ya zo ya fara reading cewa ya fara sama file ɗin Itel ɗin nan. Kar ku manta wannan ita ce Itel 1506 5501 2015 10/15 released. So tun 2015 aka releasing 1506. So tana nan tana ana amfani da ita. So, bayan ya yi done, shi ma zai zo ya sama done a nan wajajen. Yana yin done, za ka cire USB ɗinka daga cikin wayan. Wacce ake cire batir, za ka ƙara cire batir sai ka maida. Bayan ka maida, sai ka kunna wayan. Kana kunna sai ka ansa kuɗinka 1,000, 2,000, 3,000, duk yanda ka caja. So jama'a, a nan za mu dakata. Kada ku manta, har yau ina muku tuni da ku yi subscribe wannan channel ɗin nawa, saboda hakan zai ƙara mana ƙarfin gwiwa da samun daɗin cewa kun fara jin daɗin abubuwan mu, sannan kuma zai sa mu ƙwarai da gaske mu rinka muku uploading abubuwa waɗanda ma suke na ci gaba. So now za mu ɗan tsaya a nan, but za mu ci gaba. Abin tutorials ne sai ka tsaya ka shirya mai ka komai da komai domin ka ba wa jama'a best knowledge ɗin da ya dace domin su zama suna ma addu'a kuma suna jin daɗi akan abubuwanka. Na gode daga wannan babbar tasha tamu ta Abdul Tech. Sai anjima. So a gurguje bari na ɗan ƙara yin bayani akan wani abubuwan da muka sa a gaba, su ne waɗannan. Ba wai mun ƙirƙiri wannan abubuwa ba ne, kada mutum ya ce muna koyar da abu kuma sannan me yasa za mu dawo mu ce za mu yi magana akan wannan VIP ɗin. Jama'a, dukkan waɗannan abubuwa da za mu koyar muku akan YouTube channel ɗin nan, they are good. But ka zama VIP yana da matuƙar amfani. Dalilin da ya sa na ce ma ka zama VIP shine a nan. Idan ka biya wannan abun, kana da full lifetime support daga wajenmu. Abin da ya sa na ce ma ka zama full lifetime support, kar ku manta abubuwa ne waɗanda za su baka kuɗaɗe aƙalla a wata ma ba a ƙasar ba. In Allah ya buɗe maka sosai ka samu kuɗin da ya kai 200,000, 100,000 da wani abu. Abin da za ka ba mu a nan shine $150, shine a naira. A naira mu bashi 56,000, 56K a naira. Nigerian naira ko? 56K Nigerian naira. So amfanin ba da wannan kuɗin yana da matuƙar amfani. Shi zai sa ka samu full lifetime support daga wajenmu.
Idan wani abun ya shige ma duhu, za mu iya mai connecting daga inda muke da kwamfutar ka da kake amfani da ita domin mu ƙara ma bayani ta waya. Kana jin mu, muna ƙara ma bayani, sannan kuma kana ƙara fuskantar abin. Sannan kuma za mu rinka one on one calling duk sati za mu yi domin ka rinka fuskanta in kana da wata matsala. So insha Allahu za mu yi fixing ɗin problem ɗinka. Sannan ka kuma ta wannan duk abubuwan da zan koyar da su a wannan YouTube ɗin, only wannan ne ba za ka samu ba. Idan har ka biya wannan, za mu baka 500 gigabyte hard drive. 500 gigabyte hard drive, ka kuma ta duk wani software na flashing sai ka je ka yi downloading ɗin shi. So wasu suna zuwa 2 gig, 1 gig, 3 gig. So muna da over 500 gigabyte softwares na flashing waɗanda kawai idan kana da hard drive ɗin, softwares ɗin yana tare da kai ko da yaushe, dai ka rinka jona kwamfuta ka kana samun kuɗinka. Ba ka je ka yi downloading ka ba kanka wahala ba, ka barnatar da data ka yi wa. Mun riga mun downloading, mun riga mun ajiye su already. Dai ka rinka sa kawai tools da ka yi kwamfuta, ka yi formatting ɗin da dai ka sa mata tools ɗin flashing. Bari na faɗa muku wata magana, jama'a. Idan har za ka sayi kwamfuta, ka samu ka sa 32 bit operating system, 32 bit. Insha Allah a wannan bidiyo zan nuna muku, ko da yake a yanzu ma bari na nuna muku gani. Sorry, na buɗe kwamfuta na. Kun ga hard drive ina external 2 terabyte ne. So kun ga nan 64 bit ne kwamfuta na, but kai na ce kai amfani da 32 bit saboda dalilin da yasa na ce kai amfani da 32 bit, sorry, dan wasu ba za su iya gane me 32 bit din ba ma. Kun ga nan wajajen, kun gan shi a nan ne. In ka sai kwamfuta ka sa Windows 7 32 bit, nan zai nuna ma 32. Za ku gani 32. RAM ɗinka ba ya kai irin nawa ba, ko 2 gig RAM ne za ka iya kai flashing ɗin waya. So 4 gig RAM ma is okay kai flashing ɗin waya da shi. So ko 2 gig RAM ne, wadda dai 1 gig, wadda 1 gig, saboda kada kwamfuta ka tafi tana slow. So shine wannan, shine RAM. Ina fata an fahimta. Wannan shine RAM, ina fata an fahimta. So a lokacin da kake da wannan, shi zai baka damar ka ƙara samun. Kun gani hard drive ɗina 1 2 terabyte ne. A cikin nan zan ɗiban ma software masu bala'in yawa tura zuwa hard drive ɗinka, waɗanda na san da su za ka mai da dukkanin kuɗaɗen da kai, sai ka samu kuɗi da millions of kuɗi tare da su. Wannan software ɗin da zan tura ma softwares ne ga sanan daban-daban na duk waɗannan abubuwan sun haɗa forex trading, forex lifetime market update and analysis. Wannan forex lifetime shine idan ka shiga VIP kana so ka koyi forex, so kullum akwai lifetime update da za a saka a group wanda kana ganin update ɗin da trade ɗin da muke shiga ciki, kai ma za ka rinka shigan shi. Sannan computer software, za mu zo mu koya muku yadda za ku rinka formatting da installations a computer, wanda shi ma ɗin kuɗi zai kawo ma. Formatting a installation na computer ba ƙaramin kuɗi ake samu ba. A rana ya ka samu sama da 10,000 ma da shi, saboda kwamfutocin mutane ga sanan da yawa, kwamfuta ko da cikin virus. So sai ka rinka formatting ɗinta, kana upgrading ɗinta, kana sauransu, za ka rinka. So wannan abubuwa ne na yau da kullum da suna kawo kuɗi. Sannan flashing of phones kuma, wannan mura online shopping, akwai wata harka da muke koya wa jama'a na online shopping, waɗanda idan kana so za ka rinka siyo kayayyaki da kasan waje masu arha, za ka rinka sai da su kana samun alheri a sari ma a garinka da kake. Kuma kayan idan muka nuna ma hanyar da ake bin su domin a siya, cikin sati ɗaya ma sun ƙara su ma ka samu kuɗaɗenka. Free 500 gigabyte, wannan shine idan ka riga ka biya za a baka 500 gigabyte ɗin nan free da softwares a ciki, wanda da sai dai kawai ka buɗe su. Ga tutorials na bidiyo ne da za ka rinka amfani da su. Lifetime mentorship ɗin nan ko da yaushe lifetime ne, har sai mun yi ga cewa ka riga ka isa, ka gama, ka komai da komai, sannan mu sallame ka. But still ko da mun sallame ka, in wani abun ya ƙara shige ma duhu, za ka ƙara kiran mu ka faɗa mana. Insha Allah kuma za mu yi farin cikin mu ga cewa mun kawar da wannan matsalar da kake tattare da ita. Da wannan nake cewa sai an jima.